علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da maraicen yau Alhamis a 6 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen talikai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1438. Muna wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda a Folo Kulof a cikin birnin Sokoto. Muna a cikin Suratul Anbiya wadda muka fara jiya, kuma mun kwana akan aya ta 10. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 11, wadda yake inda muka kwana Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ma masu son ɓatawar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da shubuhohi. A ciki ya bayyana musu cewa bai sanya annabawa su zan ba su cin abinci ba kamar da suke riyawa, ko kuma su zan waɗanda yake ba su mutuwa, suna nan madawwama ne. Allah ya ce haka dai muke taimakon annabawa mu halakar da waɗanda masu ɓanna. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya tunatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran dukkan mabiyansa cewa wannan Alƙur'ani da anka saukan mai ambato ne gare shi, ɗaukaka ne gare shi. Don haka duk wanda an musulmi, wannan Alƙur'ani ɗaukaka ne gare shi idan ya riƙe shi. Ina ganin a nan muka kwana. Inda za mu tashi inda Allah ya ce wa kana qasamna min qaryatin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
To Allah subhanahu wataala ya ce wa kam da yawa, ko masu karyatawar Annabi ko masu yin ƙoƙarin bicewar da awa Annabi, ku sani wa kam da yawa qasamna min qaryatin, mun ka karya alkaryoyi da yawa. Wato akwai alkaryoyi da yawa waɗanda sun kai aiki irin naku, mun ka karya su karyawa ta kowane irin gehe. Muna iya sanya musu rashin lahiyoyi ko ka tarya abin nan tattalin arzikinsu ya kare, ko yaƙe-yaƙe ko wani irin abu wanda mun haga dama da haka za mu kama su. Wato mun ha karya su, kana zalimatun tana wata zalunci kanunta, wato ita wannan alkarya. Wa an sha'ana mun ka faras ba da ha bayan mun halaka su qauman akharin, wasu jama'a waɗanda suke na daban, waɗanda ba bako ba. Malamai masu tafasir suna bayyanawar cewa wannan hakikatan ya faru akan wata alƙarya wadda yake alƙaryar nan an aiko mata wani abu annabi ana kiransa Shu'aib ibn Mahadam, ba Shu'aib na Madayana ba, wannan a Yaman yake. To sai suka kashe shi. Ba sun kashe shi sannan Allah musu wannan azabar. Wasu na cewa Allah ya turo Bukhtu Nassar ya bin ya kashe su da yawa, wasu na cewa kuma a'a, an dai kawo musu azaba ne wadda Allah ya ga ta dace da suwa saboda wannan laihin nasu. Wannan ya nuna kenan wato ko wace alƙarya idan ta fita batun abin da ake mata gargaɗi ko ake musu wa'azi a kai, to Allah zai iya musu azaba ko wace ya tashi. Shi an ma'anar kenan wa qasamna min qaryatin, wa kam qasamna min qaryatin, da yawa alƙaryoyi mu haka su. Wani lokaci ana musu azaba, amma saboda shagala da raukana ba su gane azaba ta ake yi musu. Za a sako musu abin nan wahaloli iri-iri, wahalar rayuwa, wahalar tsada, komi ga idan ma wannan azaba ce. Ko ka je sayan abin nan ka samu kuɗi, kana da kuɗi samani amma ba su yi ma abu biyu, wannan ba azaba ba ce? Ai ma nau'in azaba ne. Don haka wannan mu ma a wannan zamani namu kamar ya ɗan shahe mu.
Idan mun yi nazari muka dibi irin halin rayuwar da muke a ciki a wannan lokaci, za mu ga abubuwa da yawa sun tattara gane mu waɗanda yake masu ƙuƙumta rayuwa, masu sanya ƙumci a rayuwa. Ga rashin lahiyoyi, ga sace-sace, ga rashin ruwa, ga rashin wadataccen abinci, ga tsada. Ita ma kanta tsadan ma idan ka tsaya musiba ce. Sannan ga yaudara ta yawa, yaudara wannan ta yawa. Yaro ƙarami idan ka bashi ₦50 ya soma albasa, to sai ya tunanin samun nashi a cikin wannan abin. Wannan ne na gan shi, akwai ƙaramin yaro da ake aiki ya so abin nan, kunu da sahi. Idan aka bashi ₦100 ya zo sai ya je sai ya dawo sai ya ce kunun ya bari, sai ya tuna ya dawo da kwano. Haka yayi na farko. Kaga abin nan aka ɗauki kaddara ce, gobe aka aike shi ya dawo ce ya bari, jibi aka aike shi aka dawo ya ce, kaga bai yiwa a ce kullun ya yi bari. Da aka je wurin mai kunu aka tambaya, ƙaramin yaro bai shekara 10 ba, ashe in ya zo da ₦100 sai ya so da ₦30 ya ɗauki 70, sai ya zo maimakon ya kawo a ga ya ɗan ci sai ya tudda shi ya ce bari yayi. Ji inda wannan yaro ya tunanin wannan yaudara, to ya za ka tunanin wanda ya shiga shekara 20 ko 30 ko wani abu, abin ya shiga cikin zukatan mutane. Wannan duk nau'i ne na kamawar alƙarya da azaba. Yau idan aiki hake yi ko sana'a hake yi, in dai kana ma'aikacin gwamnati kai kashe kowa zama talaka ma, saboda duk albashin da an ka baka bai iyaka ya sai ma abu biyu, shikenan ya kare. Yanzu kiyasta wanda za a ba ₦50,000 ko 40,000 ko 30 ko 25, yana da mata da 'ya'ya biyar, nawa zai sai buhun gumi? Buhun gumi wannan babba 32,000 yake. Ta yamma ₦100,000 ake baka, ka sai gumi 32,000, nawa zai ma gyaran su wata guda? Akalla ce 20,000 cikin talauci ko? To kuɗin makaranta, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin nefa, ka biya wane ne, ya za ka yi? Wannan kamata mu tunani ba wai abu haka ya zo sadan ba ne, a'a, mu muka jawo shi da kanmu, zunubanmu ne. Zunubai sun yawaita a cikin ƙasa, sun yawaita a cikin tudde, sun yawaita a cikin ruwa. Za mu dawo mu yawaita istighfar, mu yawaita tuba, mu yawaita taimako, mu yawaita sadaka, mu yawaita duk abin da nake alkhairi mu, sai ga Allah ya yi muna wannan. Amma idan muna ganin wani zai cire wannan, in ya dawo sai ga abin ya karu, saboda mun saki asalin abin. Asalin abin tuba. Haka Allah ya ce idan kuna tuba sai sako muku ruwa ko yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka nan mu tashi mu ta tuba. To waɗannan mutane irin wannan ta same su, an samu wannan alƙarya tana azzaluma, an ka halaka ta. Allah ya ce wa an sha'ana ba'da ha qarnan akharin, sai muka mayar da wasu mutane ba waɗannan mun kwashe su. Mu ba a wani wannan kwashewar saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Allah liyu'azzibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. In annabi yana tare da mu, yana nan da ransa, to ba za a yi mana azaba ba ta halakawa gaba ɗaya. Kuma ko bayan ya tafi idan ana istighfar ba a halaka al'umma gaba ɗaya, amma za a jarabe ta da abubuwa da yawa. To haka nan Allah shi ba mu ikon gyarawa. To waɗancan alƙaryar da wannan musiba ta samu, Allah ya ce falamma a hasu ba asna, lokacin da sun ka tsinkaye azaban mu da attahe, muka ce za mu musu azaba, sun ka tsinkaye ta, wato sun ga lalle azaban nan da ake musu gargaɗi ta zo. Fa izahum min hayar qudun, sai ga suna gudu da ƙawahunsu. Wanda ya ce bai zuwa ko ina, kawo azabar in ka cika, ai muna ruwan duwatsu, ai wane ne dan adam da cika baki. Sun tsinkaye azabar sai kuma su yi ta gudu, don ba mai iya daure ma azabar in ta zo. Sai ga suna gudu da ƙawahunsu, izahum yarkudun, suna gudu. Sai a ce musu la tarkudu, sai Allah sanya mala'iku suna biye da suna kira, kada ku gudu, ai kun ce ba ku gudu. Ko da ma an ce in ka ga ke gudu, sa gudu ne bai zo ba, ko ba haka ba? Yawwa. To tunda sa gudu ya zo yanzu su yi ta gudu, sun ga azaba ta bayyana. Sai mala'iku na ce musu da izgili, la tarkudu, ku bar gudu mana ku dawo. Ba ka ce baka tsoron kowa ba, to dawo. Wato abin nan, la tarkudu warji'u ila ma utribtum, ku dawo bisa ga ni'imomin ku da kun ka aje gida. Ai ka tuna fa, ka bar motocinka, ka bar gidaje, ka bar ƴaƴanka, ka bar damman kuɗi suna cikin sai ka ruhe, ina za ka?
Ko ma ka ɗauko mota guda mana ka samu ka yi saurin gudu, za ka dawo. Mu wannan mun gashi tun nan duniya lokacin da Buhari na mulki, ba wannan mulki nashi ba. Sadda yana Buharinsa sosai yana soja. Da yawa za ka ga 'yan siyasa sun bar motoci, sun bar gidaje, sun koma ƙauye suna kwana cikin bukka. Ba ka ma son a ce ga dukiyar ka, ni ba ta bace. Sannan yana sojansa yana kama ya ɗarme, yanzu ko ba a kama a ɗarme, kuma kana daidai. Sassabci wani lokaci baya shugabanci, tsanani bai shugabanci, sassabci baya shugabanci. Za ka yanka tsarin demokuraɗiyya baya yi muna, ba tsari ba ne na ƙwarai. Bature in ka diba bai da shari'a, shi ba da shari'a. To haka ne wanda yake zamne kara zube, haka yake son mu zamna abin nan mu koma kara zube. Don haka wani lokaci mulki sai an sa wuta, sai da wuta, sai an kama, an karya, an ɗarme, an amshe, an ƙwace, sannan wani abu lokaci za yi, wani lokaci kuma a sassabci. Amma a ce ko washe dai a zamna kara zube, ka yi laifi ka gaba kana da ikon da za ka zamna ka kare kanka ga laifin nan, kuma gashi bayyane ka yi. Ji wannan aka kama da tulin kuɗi ya zama wai nashi ne, aka ce to wa ya baka, kuma bai san wanda ya bashi ba. Wannan na gidan na NPC, tulin kuɗi ga su, ya ce nawa ne, ce wa baka, ya ce wai kyauta aka bashi, wa baka da kuma ya manci wanda ya bashi. Har yana da bakin wannan magana. Sai a ce musu ku dawo ila ma utriftum, bisa ga abin da kun ka tattara na jin daɗi fiye ciki ne, wa masakinakum, da gidajenku, ku dawo, la'allakum tus'alun, la'alla za a roƙe ku. Sadda kuna da mulki kun tara kuɗi, ba mai zuwa gidanku roƙo, ko akwai mai zuwa? Kun yi manyan gidaje, kun yi manyan gambuna, kun rufe, kun kuble, ba mai zuwa. To ku dawo, kila za a zo a roƙe ku dukiyar ku bai. Wannan izgili ne ake yi musu. To ku tara dukiya haram bai taimako, haka ne ƙarshen sa. In ba a yi mai haka ba, in zai mutu mala'iku za su yi mai. Har dai yan boko sun fi kowa ruwa. Za a ga ɗan boko ya bin nan ya tara miliyoyin kuɗi, uwarsa da ubansa da yan uwa na ƙauye, ko weekend baya zuwa, ko weekend. Sannan gidansa nan ya ƙaton gambu. Ba ana cewa kada ku yi gambuna ba ne, ku yi don security, amma dai kada gambun ya hana ma taimakon yan uwanka, kada ya hana ma ka hito ka je inda uwarka da ke ƙauye ka taimake ta, ka taimaki kawunka, ka taimaki kan ɗan uwanka. Wannan shine mai kyau. In baka yi ba, to za a yi ma kai ma wannan ranar amsar rayuwar kamala ko za su yi ma izini. Baka cewa a dan barka cikin dukiyar nan ko taimako ka yi, alhali ba barin ka za a yi ba. La'allakum tus'alun, ko za a tambaye ku. Qalu.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Qalu, sai su ce idan mala'iku ne musu izgili, ya wailana, kai cum, inna kunna zalimun, haƙiƙa lalle mun zan azzalumai, wato mun zan zalimi na azzalumai, sadda muna da iko ba mu taimakon kowa, ba mu sadaka, ba mu alheri, ba mu kyauta, ba a maganin mu masallaci balle abin nan. Mun zalunci kanunmu. Wato da kansu sun tabbatar ma kansu sun yi zalunci. Allah ya ce fa ma zalat tilka da awahum, wannan bata wuce ba ta gushewa, ita ce abin suke faɗa, hatta ja'alnahum, hammu sanya su hasidan girbabbi, khamidin, waɗanda an ka bice, wato an abin nan an sare su, kamar ka yi shuka ka sa abin nan gare da ka take, shikenan ta koma tunkuba, duk dukiyar gaba ɗaya ta tafi. Ka yi nazari ka gani, duk abin da ka tara yau da an amshi rayuwarka, abin da ya ƙare. Duk abin za a kaka da shi lahira, komi ɗaukaka ka, komi mulkin ka, ba a kashe ma 5,000, ko ana kashewa? Nan dai gare mu ba san wani wuri ba. Komi dukiyar ka yau in kan mutu ba a kashe 5,000 za a kai ka lahira. Yaji za a sa mafari, komi tsadarsa ba a sayan na ba su na 10,000, 500 yake ko 2,000, 2,000 sun kai ka lahira, shi kenan. Itacen da za a aza nan da muke aza itace duk ba a sayan itacen ₦1,000, to a ƙara su zan 3,000, su ke nan ka tafi lahira. Duk abin da ka ajiye nan na dukiya ba da amfani in ba taimakon kai da shi ba, in ba alkhairi kai ba abin da zai bi ka a lahira. Yawan dukiyarka ba ta biyar ka, yan uwanka ba su biyar ka. Yau matar ma da an ce zo Abin nan ki bi shi ki tanye shi zama, za ta ya ba ban zuwa. Ɗanka idan an ce bi ka ba zuwa. Wani abokinka da ke hana a gane ka, wani odali, wani wane ne, gudu ma ga shi ya zo kama ka. Za ka nan wa kanka tattali, wa kanka shiri, ya alheri duk yadda yake, kada ka yi na alheri ɗanka, ka yi taimako, za ka ji daɗinsa lokacin da kake bukatarsa. Wa ma khalaqana as-samaa wal ard.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
To waɗanda sun kabi duniya ga mun ga abin da a ƙarshen su sun halaka, Allah ya halakar da su, ya sanya su hasidan khamidin, waɗanda an hagirbe kuma an ka darkake shi kenan sun ta ba sauransu. Don haka wannan darasi ne babba cewa mahi yawan mutane idan aka buɗa musu duniya da wuya ta zan ba sanadin halakar su ba. Za ka gani lokacin da mutane ba cikin wadata sun fi zama jiki guda, sun fi zama yan uwa. Wato talauci da rashi ya haɗa mutane su zama abu guda. Domin bai tabin nan talauci bai sanya hasada, bai sanya kiyayya, bai sanya gaba, bai sanya faɗace faɗace, bai sanya rowa, don ba bale a yi rowat. Amma da dukiya ta zo to za ka ga hikidi ya shigo, hasada ta shigo, ananiya ta shigo, son kai ya shigo, duk abubuwa sai su shigo. Don haka bayan Allah, Allah bai shinhiɗa musu duniya ba. Amma mutanen baya haka an shinhiɗa ta zo sanadin halaka gare su. Falamma nusu ma zukiru bihi ko fatahana alaihim barakatu kulli shay'in. Yawwa, abwabu kulli shay'in ba barakatu ba, abwabu kulli shay'in. Lokacin da sun kamanci abin da mun kai musu gargaɗi gare shi, inji Ubangiji, sai mun ka buɗe musu abwabu kulli shay'in, dukkan ƙofofin komi na arziki an ka buɗe. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sahabbai, ba su ƙofofin arziki illa sai tufahi aje a sayas, ita kenan sana'ar, a ɗauko abinci aje a sayas, shikenan. Amma yanzu ga sana'ar abinci, ga sana'ar waya, ga sana'ar fetur, ga wane ne, arzikin ƙasa an hidda shi, arzikin sama ya sauko, arzikin ruwa ya hito, komi. Don haka ta yawa sai sababin hasada ya zo, komi sai ya zo. Don haka nan kada mu bari wannan ya kwashe mu, ya je da mu. To Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda, ku sani ko da ake wa gargaɗi, Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasa ba, ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su na mutane, ba mu halicce su ba la'ibina don wasa. Nan malamai na da bambancin ra'ayi, me ake nufi da cewa nan ba a halicce su don wasa ba? Ana raddi ne ga kafirai masu cewa Allah ya riƙe ɗa, waɗanda ce Allah ya riƙe mata, waɗanda ce Allah ya riƙe ‘ya'ya mata. Wato mala'iku ‘ya'yan Allah ne, Yahuda su ce Uzairu ɗan Allah ne, Kirista su ce Isa ɗan Allah ne, mushrikan Larabawa su ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To Allah ɓata wannan da'awa ce shi bai riƙe wasa ba, domin ɗa wasa ne, abin wasa ne, la'ib ne. Allah ya ce bai riƙi wato abin nan, ban halitta su la'ibu don wasa ba. Walau alarna, da mun yi nuhin an nattakhiza lahawan, mu riƙi abin wasa, wato ya zan ɗa gare mu ko ya zan mata gare mu, la attakhznahu min ladunna, da mun riƙe shi ga halittun da ke wajen mu, domin jinsi baya iya haihuwa sai irin jinsinsa. Idan ka ce Isa ɗan Allah ne ko Uzair ɗan Allah ne, wato ka sifanta jinsin Allah da irin na makhluki. Don haka jinsi ko yaushe zai haihi irin jinsinsa. Idan mutum zai haihuwa, zai haihi mutum irinsa. Dabba an za ta haihuwa ba ta haihuwar mutum. Ban taɓa gani inda kaga abin nan akuya ko abin nan rago tunkiya ta haihi ɗan kaza ba. Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin kaza ta haihi raƙumi ko raƙumi ya haihi zabo? Yawwa. To ko wani irin jinsi da jinsin sai ake samu. Don haka na Allah ce da mun so mu yi, da mun riƙa daga wajen mu ba wajen ku ba. Allah baya da ɗa, Allah baya da mata, Allah baya da ƴaƴa mata. In kunna fa'ilin, in har in ya kasance masu aikatawa muke, alhali ba masu aikatawa muke ba. Bal waɗannan duk ƙirƙire-ƙirƙire da kuke yi da ƙage-ƙage da kuke yi da ƙage-ƙage duka ƙarya ce. Kuma ku sani na qazafu bil haqqi alal batil, za mu jeho gaskiya bisa ga ƙarya.
Wato za mu bayyana ƙarya, abin nan gaskiya, ko kuna so ko ba ku so, ta bayyana ga hili, ta fada akan ƙarya. Fa yadmuguhu, ta abin nan ta abin nan asalin dimag kwanya, kwanyar da cikin kai. Addimag fa yadmuguhu, a mata rauni ga kai. Wato rauni ga kai ya yi rauni, ya yi kowane rauni tsanani. Don haka za mu yi mata raunin da za ta kai ga kwanyarta ita ƙaryar. Me yake da Hausa za mu fassara shi? Mu mutsuke ita, mutsukewa abin da za ka sa cikin wani ƙwallo, abin nan matsatsen abu. Amma na rauni ne na kai wanda zai kai har ga ƙwaƙwalwa, ya taɓa kwanya. Ruguza ya to da dama dama. Za mu jefa gaskiya akan ƙarya, fa yadmuguhu, ya ruguza ta, fa iza huwa, sai ga ita, zahiqun, tana abin nan watsatsa ta tafi ba komi. Zaka dan duk yadda ƙarya ta ɗaukaka ta girma, zura ido, za a ga kaɗan kaɗan tana gushewa, kaɗan kaɗan tana gushewa har zan babu ta. Ko me kuwa? Za ka ba gaugawa ga da'awa, ai ta da'awa kaɗan kaɗan za ta shiga insha Allah ta'ala. Sannan wa lakumul wailu, kuma kuna da wata irin azaba, mimma tasifuna, bisa abin da kuke sifanta Allah da shi na cewa Allah yana da ‘ya'ya, Allah yana da mata, Allah yana da wane ne duk. To za ku samu azaba akan wannan abubuwa da kuke aikatawa. To nan ga ayar da ta gabata mun ga Ubangiji subhanahu wataala ya ce muna wa ma khalaqana as-samaa wal ard, sannan ya ce wa ma bainahuma. Sai ya gabatar da bayani ko ya gabatar da jawo hankalin mutane ga halitta guda biyu, halittar sama da halittar ƙasa. Sannan ya ce wa ma bainahuma, abin da ke tsakaninsu. Don sama da ƙasa sun fi zama madawwama, kuma su abin da kowa ke gani. Da an ce dibi sama, kowa na ganin ta saboda girmanta, baka iya cewa ba na ganin sama. Ƙasa kuma kana ganin ta bayyane. Amma bainahuma akwai abin da ke kubce mara gani, akwai abin da baka sani ba. Domin abin da ke tare da kai a nan kawai shi kake gani, ko abin da a bakin kasuwa yanzu ba a ganin su. Don haka an ka jawo hankalinka. Kuma wasu malamai na cewa saboda duk abin da ba su waɗannan guda biyu, to za su gushe, za su mutu. Ɗan adam zai mutu, dabba za ta mutu, ko da an ja hankali ga dibin su za su gushe. Amma ita sama da ƙasa ko suna nan, ba ta canzawa, ba ta lalacewa, ba ta barkewa, ba ta wani duka, kamar da Allah ya ce ga wata aya: allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah shi ya halicci sammai bakwai tibaqan, wata saman wata, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Ga sunan jeri bisa ga jeri. Sannan baka gani ga halitta Allah wata gociya. Sama ta ɗaya bata wuce sama ta biyu ba ga faɗi. Wannan abin nan ga ganinka, ko kuma wannan ba ga ta ɓarke ba, wannan ta kece, ba ganin wannan ga halittar Allah. Allah ce farji albasara karratain, ka koma mai da ganin ka ta dibi zuwa ga sama, ka kwankomar da gani. Tun tashi ka taɓa ganin sama ta lalace? Ka taɓa ganin kanikawa sun zo za su gyara sama? Ka taɓa gani? Ba ka taɓa ganin wannan ba. Don haka Allah ya jawo hankalin mu dibi zuwa ga sama. Sannan kuma a ciki samai da ƙasai, a ciki dukkan ayoyin Ubangiji suke, waɗanda kake iya gani kai ɗan adam. Abin da ya wuce su ba ka iya sanin sa, ilimin ka ya bin nan ya takaita ga riskuwa a nan. To ina ne? Ci gaba.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
To walahu, kuma Allah shi ke da ma fi samawati wal ardi, abin da ke cikin sama duka da abin da ke cikin ƙasa duka nashi ne. Fi samawati, ma fi samawati, eh, man fi samawati, haka ne. Walahu man fi samawati wal ard, Allah shi ke da duk abin da ke cikin sammai duka na mala'iku da sauran halittu, duk nashi ne. Wato shi ya halitta su kuma bayansa ne, bai bi taimakon halitta su ga kowa ba. Sannan ba wani wanda ke tarayya da shi gare su. Abin da ke cikin ƙasa kuma nashi ne. Wa man inda, sannan waɗanda a tare can inda yake yana da halittu inda suke ba irin ku ba, ko idan kun zama abin nan marasa ji, to a can yana da halittun da ba marasa ji ba. Ai la yastakbiruna an ibadatihi, ba su girman kai ga bauta ma Ubangiji, wala yastahsiruna, kuma ba su kosawa. Su ne mala'iku. A cikin sammai akwai mala'iku da yawa. A hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk faɗin sammai baka samun wurin yatsa huɗu wace akwai mala'iki ne yana wannan yana sujuda, wani yana tsaye, wani yana ruku'i.
Wannan yana tasbihi, wannan yana hailala, wannan yana tahmid. Zaka nan ko ba gode ma Allah ba, yana da wanda ke gode mishi. Wato yana da abin nan. Da wannan aya malamai Ahlus sunna suke da wata aqida ta abin nan Indiya. Wato aqidar Indiya sun yarda cewa wasu bayi na zamowa kusa ga Allah da wasu bayi, wasu bayi na zamowa kusa ga Allah da wasu bayi, amma dukkan halittu gaba ɗaya kusa suke ga Ubangiji da iliminsa, da iliminsa duk ɗaya ne, amma wani ya zama kusa ga wani saboda ibada, saboda bauta ma Allah. Don ga nan ya faɗa ƙarara, ya ce wa man indahu, wanda a wajensa. Kuma a wata aya ma na faɗin wannan, fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu al-laila wan nahara wa hum la yas'amun. Haka ne, ba su kosawa. Haka yake ga wata aya. Don haka nan kenan ashe akwai bayin da aka kusa gare shi. Wannan kuma ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma karara cewa Allah ya rubuta littafi, inna Allah kataba kitaban fa huwa indahu fawqa al-arsh. Allah ya rubuta littafi yana can inda yake, indahu fawqa al-arsh, saman al-arsh, littafi nan saman al-arsh tare wajen Ubangiji. Ni Allah ya rubuta a ciki, inna rahamati sabaqat ghadabi, hakika rahamata ta rinjaye hushina. Da haka nan rahama Ubangiji ita a gaba. Kai da hushin Ubangiji a gaba da ina mun ga abin nan, da mun halaka. Zunubai dare da rana, abin da ba a so shi muke aikata dare da rana, amma duk da haka ya ba mu abinci, ya ba mu lafiya, ya ba mu sutura, ya ba mu kuɗi, ya ba mu yi addu'a, ya roƙa, ya abin nan ya karɓa duk da halayenmu. Ashe rahamarsa ta rinjaye hushinsa. To Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda a wajensa a can suna bauta mishi, la yastakbiruna, ba su girman kai an ibadati daga bauta mai, wala yastahsiru, kuma ba su kosawa ko kuma ba su abin nan gajiya, ay da'af ta'if, ba su gajiya daga bauta ma Ubangiji subhanahu wataala. Yusabbihuna al-laila wan nahar, suna tasbihin Ubangiji dare da rana, la yabtarun, ba su gajiya, ba su bari aikin da an ka aza musu, suna yi ne ko yaushe. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'alun ma yumarun. To me yasa ku ba ku yi? Ga yanan tahi, am ittakhazu.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
To Allah subhanahu wataala ya ce am ittakhazu alihatan min al-ard, shin ko suna da wani abin bauta ne kuma bayan Allah a cikin ƙasa? Wannan am tana nan zaman ta istifhamiyya, wasu na cewa da ma'anar bal, wato abin da ya hana musu su ma mutane da ke cikin ƙasa su zan masu bauta ma Allah ba su gajiya, su zan masu bauta ma Allah ba su kasala, su zan ba su girman kai, ba su abin nan, abin da aka hane su, abin da ya hana su kawai, ittakhazu alihatan min al-ard, sun riƙe wasu abubuwan bauta a nan ƙasa, a cikin ƙasa. Wasu sun riƙe gumaka, su ne abin bautarsu. Wasu sun riƙe shehunnai, su ne abin bautarsu. Wasu sun riƙe malamai, wasu sun riƙe iyaye, wasu shugabanni, wasu siyasa. Kowa da abin da ya riƙa he da addininsa. Shi ya samu haka su zama kamar da mala'iku sun ka zama saboda son rai. Amma su mala'iku Allah bai sanya musu wannan son rai ba, saboda ya halice su ba su da shawa, ba su da shawa, ba su da hushi. Wanda bai shawa bai hushi shikenan ba zai sabo ba. Amma wanda mu da aka halitta sai aka sanya mana shawa, shawa nan take sa mu kauce. Kada ka yi abu kaza wani lokaci ka kauce ka yi, yi abu kaza wani lokaci ka ƙi, kasala ta zo ma saboda shawa. To Allah ba mu ikon gyarawa. Wato sun riƙi abubuwan bauta min al'ardi a cikin ƙasa, am hum yusharuna, ko kuma su za su tayar da su. Am tana nan matsayinta ga istifham, ko kuma am ɗin da ma'anar bal, yawa duka don ma'ana guda ne. To Allah ya ce wannan duk ba haka yake ba, bai kamata ya zan haka ba, bai kamata ku riƙi wasu abin bauta kuma bayan Allah ba, domin shine Ubangiji abin bauta wanda ke guda, shi kaɗai makaɗaici. Law kana fihi ma alihatun, da a ce akwai abin bauta a cikin sammai da ƙasai ba Allah ba, akwai wani illallah wanda ba Allah ba, la fasadata, da tsarin sama da ƙasa duk ya lalace. Da an zan abin nan mai mulki bai son kishiya ko yaushe.
Da mai mulki na ba son kishiya, bai son shariki, tsari ko wani na bai son a mai tarayya. Mun gane wannan? Duk wanda a shugaba bai son a ce ga wani shugaba irinsa, ko ga wani shugaba wanda ya shi, ko ga wani wanda mulkinsa ya wuce nashi. Yanzu za a fara yaƙi, za a ɗarma yaƙi, a je a ce wannan garin amma sai ƙarƙashin mulkin wani. To da a ce Ubangiji subhanahu wata'ala akwai abin bauta ba shi ba, to da tsarin sama da ƙasa sun lalace. Kamar wanda ke a cikin wata aya ƙarara ko mattakhazallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Wato da a ce Allah bai riki ɗa ba a cikin sammai da ƙasa, bai da ɗa, sannan da akwai wani abin bauta tare da shi, da ko wani abin bauta ya je bisa ga abin da ya abin nan ya ce to a raba dai yau shikenan, ni dai na gaji da tarayyar nan, ina son a raba sama a bani taurabi, a raba ƙasa a bani, mutane ma a raba a bani. Ta wannan sai tsarin ya lalace. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne makaɗaici. Wannan don ya nuna ilahiyya ta da rububiyya ta shi kaɗai take, shi ɗaya ya halitta, shi ɗaya ke mulkin su, shi ɗaya ke tasarrufi a kansu, kuma shi ɗaya kamata a bauta ma, shi ya cincimta a bauta ma. Yawwa, mun gane ku? To ina ne? Fa subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah rabbul arshil azim, wa rabbul arsh, ubangijin al'arsh, amma yasifun, bisa ga abin da suke sifanta Allah da shi na cewa yana da ɗa ko yana da abin bauta ko kuma akwai wanda ake kira koma bayansa. Su sani Ubangiji wanda yake shi ya wannan la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaya ta yi abin da ya aikata duka. Allah subhanahu wata'ala ba a tambaya ce a ce don me kai kaza, don me kazan kai kadai, don me kadan kai ake bauta ma, to ba a tambaya. Ba wanda ya isa ya tambayi Ubangiji. Amma wahum su mutane bayi yus'alun, za a tambaye su, Allah zai tambaye su. Wannan tambaya malamai na cewa tambaya ce tawbih, wato ranar alkiyama za a tambaye su lima fa'altum kaza wa kaza, wani don me ka aikata abu kaza da kaza. Wannan tambaya ce don a kunyata ka, ko tambaya ce ta neman tabbatar su an san kayi amma a ƙara tambaya ka don me ka aikata abu kaza. Ko kuma su waɗanda ake bauta ma ɗin su ma za a tambaye su, kamar masu bautar Isa da masu bautar mala'iku duka za a tambaye su don me kun ka bauta ma Isa, don me kun ka bauta mala'iku. Kun gane ko? Duk malamai na fassarawa da wannan fassara. Allah ya ce am ittakhazu.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
To Allah ya ce ba a tambaya ta idan yayi abu, amma shi zai tambayi bayi. Allah ya ce am ittakhazu min dunihi aliha, babu dai wani dalili, kawai son rai yasa sun karki wani abin bauta tare da Allah. Qul, ka tambaye su, ka tambayi duk mai bautar wani abu tare da Allah, ka ce mai hatu burhanukum, ku zo da hujjojinku. Duk wanda ke wata ibada da ba Allah ce ba, ka hujja. Wannan mizani ne da ƙiƙ, ƙa'ida ce muhimmiya. Duk abin da shafi addini to sai yana da hujja. Wanda ke bautar wani abu ko ke wata ibada ko ke wani tsari ko meye, hatu burhanakum, ku zo da hujjarku. Ina Allah ya ce a riƙe wani ba shi ba? Ina Allah ya ce idan musiba ta same ka biɗe wani ba shi ba? Ka hujja. Ina aka ce ka bauta ma Allah ba da abin da Muhammad zo da shi ba? Ka hujja. Idan ka zo da hujja shikenan, ba hujja babu. Kuma hujja ba ta ka ba, hujja ba ta mafarki ba, hujja ba ta kashfi ba, hujja ba ta ilhami ba, hujja ta qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba, ita ce hujja. Allah ya ce saboda ga aya, manzo Allah ya ce don ga inda ya faɗa. Ina hujja? Haddasana wani an wani an wani qala rasulullahi kaza, shikenan hujja ta tabbata. Amma idan ka ce a'a wani wali ya shiga cikin wani rami ya kwana 40, ba waye azama biyar wannan? Wa azama biyar wannan? Idan ka ce wani ya shiga cikin Kaba ya shekara 40 yana roƙon Allah an ka ba salati, ina an ka samu? Ina an ka samu? Idan ka kawo ina ka samu shikenan, amma da ka ba a yi. Ko kuma ka ce a wani wali aka je da shi saboda ya kai manzilin hadara, aka yi mai kashfi, aka buɗe mai lahul mahfuz, ba mu yarda da wannan ba. Don ba inda Allah ya ce zai buɗe ma wani mahaluki lahul mahfuz ya tsinka ya gani. Wannan duka tatsuniyoyi ne, huza'abilati ne, ƙarairayi ne kawai.
Da Qur'ani da sunnan manzo Allah gaba ɗai babu inda an kai magana waɗannan abubuwa. Son rai ne kawai za a ɓadda mutane. Allah shirye shi mu. Hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku. Hadha zikiru man ma'i, wannan ga Qur'anin da aga hannuna an ka ce annabi ya faɗa musu zikiru man ma'i, shi an ambato na da waɗanda ke tare da ni. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ana wa man ittaba'ani. Qur'ani gashi ko zo da magana zo da haka Allah ya ce. Annabi zai ba da hujja da Qur'ani, kai ma musulmi za ka hujja kai da Qur'ani. Idan baka da nassin Qur'ani to baka da hujja. Idan baka da inda annabi ya ce abu baka da hujja, shi ɗinka ya hima. Idan baka yi shi ba za a hukumta a wannan zamani, saboda ilimi ya game, ba irin da ba ne da mutum zai zama kawai ya dawo cikin dare da sahi ya ce an ba shi wahayi ko ya mafarki ko ya wane ne, ko ce ina kwana annabi ya tadda ni ya bani abu kaza gashi ku zan kai, kuma ga an riƙa an yi ta yi. Akwai shehin da ya ce yana Jidda a cikin hotel, manzo Allah kwankwasa ya zo inda yake ba shi wannan hotel Jidda, kuma ka rubuta a cikin littafi kuma ka ta amsa ana yi. Wannan ai gwamma mai zancewa wace ƙarya ta kamar wannan. Manzo Allah ya riga ya mutu bai dawowa duniya, ko mutu bai dawowa duniya sai alƙiyama ta tsaya. Daga nan manzo Allah baya dawowa duniya. Allah ya ce abin nan, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunzil alquran tubda lakum. Hina an kace yunzil alquran tubda lakum afallahu anha. Idan Qur'ani na sauka sannan annabi zai iya faɗin fatawoyi ya ba da amsa, amma da Qur'ani ya yanke shi kenan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum ta cika, ba wanda ya isa ya zawo da wani abu sabo ya ce gashi annabi ya bani. Alhali abubuwa da yawa sun faru annabi ya dawo walwale su ba. An yi rikici tsakanin diyarsa Fadima da su Abubakar Siddiq akan sadaki, akan abin nan, akan gado. Da sai annabi ya dawo duniya ce ya Abubakar ni nace a bata ko bata, ko kuma a ke Fadima ni nace ba a gado, ya dawo ya walwale wannan. An yi rikici tsakanin su Ali da Ali ibn Abi Talib da su Zubair da wane ne duka aka ga yaki, ya dawo ya walwale musu wannan matsalar. To sai kai na ta 75 ya dawo duniya baka wani abu. 75 ya zai dawo duniya ya baka wani abu. Bale ma wani sai da annabi ya rasu ya bar duniya da shekara 1150, shekara 1150, sannan ya cewa ya dawo ya iske ni kuma cikin daji ya tare ni ya bani addini gashi. Ka dai gamu da shaidan, ma ba manzo Allah ba. Manzo Allah bai dawo duniya, ya tafi kenan. Innaka mayyitun, Allah ya ce wa innahum mayyitun, ai mayyitun yadda ya tafi. Kuma da ana dawa duniya bayan an rasu, da Aisha ta ba mu labari, don manzo Allah ya ko duk cikin halittu manzo Allah ya son Aisha da kowa, kuma sai ta shekara kusan 60 da wani abu rasuwa sannan ta rasu da ɗaya bata gan shi ba. Kana nufin ya son ka da Aisha? Eh? Bai yiwa. Kuma Allah ya ce abin nan min ha inda yake magana ƙasa, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum, sai ce taratan ukhra, haka marratan wahid. Da ana dawa a koma a mutu a da sai ce taratan ukhra, bai ce haka ba. In an mutu an mutu. Duk wanda ya zo ma da wani abu ya ce annabi ya bashi dan damfara ne, in ka bi shi ka bi kunhon sabulu, aikin banza ka yi, baka da lada. Allah shirye shi mu. To ina ne? Hatu burhanukum, wani zikiru wannan ambato ne, tunatarsuwa ne, hujja ce wanda a tare da ni duka shi da ita, wa zikiru kuma da ambaton man qabli abin da aka gabani na. Annabawa sun ka shuɗe duk Qur'ani ya tambayi ya ambace su ko bai ambata ba? To shikenan. Don haka nan a cikin Alqur'ani da littafan da sun ka wuce akwai inda Allah ya ce a riƙe wani abin bauta kuma bayan Allah? Babu. Don haka nan Allah shi da ake bauta, shi da ake kira. Allah ce bal aksaruhum la ya'lamun, mahi yawan su bari wannan abin nan, mahi yawan su ba su da ilimi.
Wato abin nan la ya'lamuna ba sani ba, jahilai ne. La ya'lamuna al-haqqa, ba sanin gaskiya, wato ba san gaskiya abin da ake faɗa musu ba. Ko yaushe an ka faɗa musu za su ganta ba gaskiya ba, don ba su sani ba, su yi karatu ba. Wanda bai karatu ba ya gane abu. Wasu malamai na karanta la ya'lamuna al-haqq bir raf'i, wato ma'ana kenan ma'ana hazal haqq, wata wannan gaskiyar da muke faɗi ba santa ba. Don ko ka ta faɗi Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sai su kamar kana wata tsuniya ce, don ba su santa ba. Abin sun ka sani kai waƙoƙi, sun hardace shu'ara'ul jahiliya, an hardace Maqamatul Hariri, an hardace Badamasi, an hardace Alburda, an hardace me Halilai ya uja bil muhasabi wanzila, duk an hardace su a ka ishiriniya. Nan ilimin ya tsaya. Amma ba a san Allah ya ce, ba a san manzo Allah ya ce, to ina magana, ina ilimi yake? Don ka haddace drama ka yi hikima? Duk dramomi ne waɗannan. Maqamatul Hariri drama ce. Don ka haddace drama ka zan malami? Ko ka haddace kamus, ka san mabridata na kalmomi, amma baka san malami ba. Amma malami kan ka san Qur'ani, ka san abin da annabi ya zo da shi, shine ilimi. To wanda bai san shi ba kuma zai ga abin da an ka zo da shi sabo ne. Kullum an ka sai ya sabo ne. Mu ba mu san wannan karatun ba. Don haka za a koyo shi ta walwale shari'a da kalmomi da abin nan. To ina ne? Fahim su mu'ridu, suna masu kau da kai bisa ga abin da muke karanta musu na ayoyi. Wa ma arsalna min qablik.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
To gashi Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ka sani ya kai Muhammad, ba mu aiko gabanin ka ba min rasulin, na wani manzo, ko wani manzo ne, illa face nuhi ilaihi, muna yin wahayi zuwa gare shi. Dukkan annabawa guda ne, tunda Adamu har Nuhu har Isa har Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kira guda ne. Menene shi? La ilaha illa ana fa'budun. Ba abin bauta da gaskiya sai ni kadai, in ji Allah, fa'budun, kuma ku bauta min. Wannan ya tara uluhiyya da rububiyya. Ka yarda cewa duk halittu na Allah ne, shi ya halitta ka, shi ya sammai, shi ya kasai, shi ya yi ruwa, shi ke rayasuwa, shi ke kashewa, shi ke azirtawa, shi ke bayasuwa, shi ke hanawa, shi ke sanya kwana, shi ke sanya a yi kuka, shi ke sanya a yi dariya. Duk aikin sani. Ka yarda da wannan. To in ka yarda da wannan ba isa kuma sai ka yarda baka bauta mu kowa sai shi. Uluhiyya kenan, ita adda wuya. Don haka za ka ga wani ya yarda cewa Allah ya halicce shi, ke ruwan sama, shi ke komi, amma kuma sai ya hada da ɗan bautat, sai hada Allah da wani. To wannan shine kira na annabawa duka: la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya kuma da cincinta illa ana, sai ni, inji Ubangiji, fa abuduni, ku bauta min. Allah bai ce a bauta ma kowa ba sai shi kadai, kuma bai ce a hada kowa da bautar ba. Kuma nan da ya ce wa ma arsalna min qablika, sai ce min rasulin, an ce min waliyin, an ce min shaykhin, min qudubin. To me ina ranka da wani kudubi? Min rasulin an ka ce ka tsaya ga manzo, shi ɗaya hujja ko wace al'umma. Ranar lahira idan aka je, duk al'ummar Muhammad hujja su guda ce, shine Muhammad. Sannan da sahabbai da waliyai da tabi'ai da tabi'i tabi'in da jahilai da mallamai da salihai da masu sabo, kowa hujja su guda ce, Muhammad. Mallamin su guda, duk kowa da ni da ku masu sauraron karatu da mallamanmu da mallaman mallamanmu da nasu da waɗanda har zuwa sama har zuwa sahabbai, mallami guda ne, shine Muhammad. Ba ni amni ba malami nake ba, malami na ba malami ba ne, dukkan mu taro mallamin mu guda, Muhammad. In malamin ka ya faɗi abin da ba Muhammad ya faɗa ba, to son ransa ne, bar mai abinsa. In malamin malamin ka ya faɗi, bar mai abinsa. In waliyin ka ya zo da wani abu, ba sha za ka yi wani ya ce kaza ba, auna shi da shari'a. In Muhammad ya zo da shi ya yi daidai, waliyin ka ya dace, ka yi aiki da shi. Sannan kada ka zan cikin waɗanda ka cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wane ya ce. Su biyan manzon Allah sai ta dace da ta wane. Don haka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai wani ya ce daban, sai ka ga ana abin nan ana kaucewa. To ai inda abin nan gaskiya na da wani ya azamu gare shi. To wannan bai san komai ba, akwai abin da bai sani ba.
La ilaha illa ana fa'budun. Eh? Ko shi ya bace gare bai sani ba. Don yana yi ɓoyo gare ba mai cewa ya kewaye komi. Sunna nawa ta ɓoyo ga Abubakar Siddiq? Sunna nawa ta ɓoyo ga Umar ibn Khattab? Sunna nawa ta ɓoyo ga Usman Ibn Affan? Sunna nawa Ali ibn Abi Talib bai sani ba? Sunna nawa Umar wannan Abdullahi ibn Mas'ud bai sani ba? Sunna nawa Abdullahi Ibn Umar bai sani ba? Duk sun ɓoyo gare. To don an ce sunna ta ɓoyo ga shehin ka an ka zage ka? Ai kai ma ka zage shi kada ka ce ya san komi. In ba mu haka ce ba san komi. Akwai wani malami muna abin nan firamare, sai ya bushe iska. An daɗe shekaru masu yawa, ta 40 da wani abu. Sai ya ce kowa da tambaya ya tambaye ni da turanci yana zan ba shi amsa. Wannan ya tambaye ka za ya faɗa mai da turanci, ya ga wasu. Sai wata yarinya cikin class ita ce yana son ka faɗa mini sunan guguwa da turanci. Sai ya tadda kai ne sama ya shiru, ya ce faɗi abin da ya amfani gare ki. Ta ce a shi nika so ne. Ya ga ya bugun gaba. Yawwa, to ga ya ce kowa tambaya ganin yan firamare tu ne komai ya sani. An ka tambaya sunan guguwa da turanci sai ya shiru. Ko ya sani Allah sa ya mance don ya kai daure kumeta. To ba wanda san komai sai Allah shi kaɗai. Ka to bismillah, ci gaba. Wa qalu.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
To.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
To duk wannan gargaɗi da ake yi musu, wa qalu sun ka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, a Allah ya riƙe da. Duk ce musu da an kai Allah shi kaɗai yake, ba abin bauta shi kaɗai, shi da ake bauta ma, duk wannan bai isa ba. Sai sun ka jingina ma Allah da. Kuma jingina wa Allah ɗin nan ba wai sun riƙe shi ba sun ce Allah ba ne, a'a sun riƙe shi ne don ya zan tsani gare su zuwa ga Allah. Domin in ka samu hawa daga gada ba sai ka samu ga uba ba, ko ba haka suke gani ba? To duk wanda ya riƙe wani Allah ai don haka ya riƙa. Wanda ya riƙe mala'iku suna ganin mala'iku na kware ne, masu tsarki ne, don haka sai mu riƙe su su kai mu inda Allah. Wanda ya riƙe waliyai shi haka suke gani shi ma ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba mu bauta musu, amma dai mun riƙe kawahun su don su kai mu inda Allah. To kai dan ba ka za inda Allah? Allah ba irin sarakunan duniya ba ne. In za kana ta direct haka bai kowa, bai da shamaki, bai da ƙofa, bai da sallama, bai da shantali, bai da sarkin hwada. Shi ta kurun direct, ta tsaye shikenan sai ya karɓe ka. Amma an ka tsaya laɓe-laɓe, shi na wanda zakan na wuri ne shi ma kai kashi shi, kila kashi shi imani, wa san wannan? Wa qala sun ka ce ittakhadhu rahmanu walada, Ubangiji mai rahama ya riƙe da. Subhana, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji bisa ga wannan magana, ai tanzihan lahu an zalika. Allah ya tsarkaka ya riƙe da. Ba wata kalma mai muni kamar irin wannan. Kuma wannan ne ta tura ke ta ƙoƙarin abin nan a hada addini su zando abu guda, ka yarda da Christianity shi ma yarda da kai. To ina za ka yarda wanda ya ce Allah na da ɗa? Ba haka ya kamata a ce ba. Abin da ya kamata a ce kowa shi nashi addini a zauna lafiya, wannan shi kenan. Amma haka ce sai na yarda da addinin Christianity gaskiya ne. Don bai yiwa in yarda da wanda ya ce Allah yana da ɗa, ka jingina ma Allah ɗa. Subhana, tsarki ya tabbatar mai. Bal ibadun mukramun, a'a su bayi ne masu daraja masu girma. Allah bai kore musu daraja ba, mu ma ba mu kore musu daraja ba. Mala'iku na da daraja, annabawa na da daraja, waliyai salihai na ƙwarai in dai na ƙwarai na suna da daraja. Akwai waliyan bugi waɗanda ba su da daraja, ba kowa ba ne. Da wanda ya zo ya ce da shi da Allah da ɗaya shi na daraja gare? Babu. Wanda ya zo ya ce ba ka shiga aljanna in ba shi ka gani ba, ina daraja gare? Gashi baka san Abubakar ba, baka san Umar ba, baka san Usman, baka san Muhammad ba ga idanunka, amma kana shiga aljanna. To shi ya ce sai ka ganai. To kenan mu wa dan aljanna yanzu? Ko ina waliyin da ke cewa wai abin nan akwai wani kafiri wanda ya shiga aljanna, yana ba da kissa. Aka ce don mi? Ya ce saboda kawai ya zane da wata karuwa wadda ke biya hanya ta yi, don haka yan ƙasashe aljanna. A Zariya an kai Sannan faila na sabuwa. A Zaria aka yi wannan. Kuma wanda ya ce walim la wa izzul abdi izzu maliki wa ɗau yamin al ƙauna abdan musawwada. Ina maganar waliyan taka ga wannan? Da shi da Allah duka dai daidai, duk girman Allah shi an nashi. Wannan aqida haka take. Kuma yanzu kana kallo za ka ga suna faɗin wannan maganganun. Ana Sokoto ai an faɗi, an ce shehi ya ba mu da, ya ba mu motoci, ya ba mu yaya, ko ba faɗi ba? Ba a ce lam yalid wa lam yulad ba? Ba faɗi ba? Kuma haka yake abin rubuce da kai ne ya rubuta abin ne, ba wai kage an kai mai ba, shi ya rubuta. Walim la wa izzul abdi izzu malikihi wa ɗau yamin al ƙauna abdan musawwada wa man ahabbani wa man ra'ani fi jannati al khuld bila buhtani li'anni khalifatu Tijani marwayatun an sayyid al adanani. To babu wanda ce an ka gane ka shiga aljanna, sai ka aikin shiga aljanna. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce kana lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ita ka'ida ba ka'ida ka san wani ba, kowa abba ka sani ba kana shiga aljanna. To mu ci gaba. Bal ibadun mukramun, wato bayi ne masu daraja, ana girmama su, wato Ubangiji ya girmama su da daraja. Amma kuma su waɗannan la yasbiqunahu bil qawl, ba su shiga gaban Allah da zance. Wanda abbawan Allah bai gitta ma Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli. Mun gane ku, ba su shiga gaban Allah, ba mala'iki bai shiga gaban Allah, annaba ba su shiga gaban Allah, waliyai salihai na kware ba su saba ma Allah, ba su gitta ma Allah, sai bisa ga abin da kuskure ya yi. To la yasbiqunahu bil qawl, ba su rigan Ubangiji da zance. Ya alamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, Ubangiji wa hum bi amrihi ya'malun, alhali kuma su ga al'amarin Ubangiji, ga horonsa suna aikatawa, duk abin da an ka umarce su za su aikata, ba su kasawa. To ina ne? Ya alamu, Ubangiji yana sanin ma bayna aydihim, abin da aka gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da abbayan su. La yashfa'una, ba su ceto su waɗannan, eh? Wala yashfa'una illa liman irtada, su waɗannan bayan da kun kai da don su cece ku, to ba su samun ceton kowa illa liman irtada, sai wanda Allah ya so. Ba kun riƙe su don ku samu ceto ba, to ba su da ikon su yi ceto sai wanda Allah ya so. Wanda yana daidai da inda Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wane ne ya isa ya ceto a wajen Allah? Babu, sai da izinin Ubangiji. Don haka don ka riƙe wani ka ce cece ka, ba ya ceton ka sai idan Allah ya so. Idan bai so ba, to ba zai cece ka ba. Allah yana ba bayan Allah ceto, yana ba salihai ceto, yana ba Qur'ani ceto, azumi na ceto, salati na ceto, mala'iku na ceto, Qur'ani na ceto, surar Baqara na ceto, suratu Ali Imran na ceto. Duk wannan nasi ya zo. Amma Allah ke ba da umarni. Baka cewa ni ina cikin wanda abin nan Baqara ta ce don kullum na harce ta ga kai, bai, sai in Allah ya ce ta cece ka. Lokacin za a ce wani je wuri ka za ka cece da wani da wani da wani, so ni baka ceto. Ba hakkina na mutum ba, hakkina na Allah, sai inda Allah ga damar sa shi. Yana yawa waliyin da kaga zai ceton bai cikin masu ceton, kuma Allah sai ya hana mai. Sai ka ce Allah don me ka hana mai? Akwai mai wannan iko? Babu. To ba wanda ya ceto cikin su illa liman irtada, sai wanda Allah ya so. Wa hum su min khashyatihi mushfiqun. Kuma su waɗannan bayan Allah da muku ramu ga kankantar da kansu ga Ubangiji masu tsoro ne. Duk ibadar da suke yi koyo shi suna cikin tsoro, suna bauta ma Allah da tsoro. Allah ya amsa ko bai amsa ba. Ya abuduna Allah khawfan wa tama'a, suna bauta ma Allah da tsoro kuma da kwadai. To haka ake son mutum ya zamo, kana bauta ma Allah kana tsoron azabarsa, kana kwaɗayin rahamarsa. Ba zan ka yi yanke to a to tun da ni riƙe wani aini na san na tsira. Babu wannan, wannan ba addini ba ne. Duk wanda ya ce ma in kai riƙe wani ka tsira, to ka rabu da shi, mayaudari ne. Wanda asalihi mai bauta ma Allah yana son aljanna, yana tsoron wuta. Akwai kisoshi da yawa waɗanda ake azawa na ƙarya ga wasu bayan Allah, kamar a ce Rabi'atul Adawiyya wata rana an gane ta ta zo da wuta, ta riƙo wuta ga hannun dama, ta riƙo ruwa ga hannun hauni. Aka ce mata ina zaki? Ta ce ina so in je aljanna in sa wutan nan duk in ƙone aljanna, sannan ruwan nan in kashe wuta da su jahannama, in gani ba a bauta ma Allah sai don kwaɗan aljanna ko don tsoron wuta ne. Kaga wannan ai ba yabo ba ne.
Don Allah shi ya ce a bauta mishi khaufan wa tama'an, don tsoron wutat, sannan kuma don son aljannat. Don haka duk ibada sai ta haɗa waɗannan biyu: kana son aljanna, kana tsoron wuta, sannan take karɓaɓɓa. Amma in ka ce ka bauta ma Allah, Allah na bauta ma ba don ka sani aljanna ba, ba don ka sa ni wuta ba, a'a, ina bauta ma ka ga dama yi kai da ni kai, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah shirye shi mu. To ci gaba.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم، كذلك نجزي الظالمين.
To ya waman yaqul minhum, sannan kuma Allah ya ce wa man yaqul minhum, bisa kaddare, wa man yaqul, wanda ya ce minhum daga cikin su, inni ilahun min dunillah. A kaddarci, a kaddarta su waɗannan bayan Allah waɗanda an ka ce muku ramina ne, a kaddarta, kaddarce wani cikin su ya ce, ya faɗa ce inni ilahun min dunillah, ni abin bauta ne kuma bayan Allah. Duk bayan na Allah da mala'iku da annabawan da an ka ce an sabkan littafai da waliyan da kowa, wani ya ce ni abin bauta ne ko ba bayan Allah, to Allah ya ce ga abin zan yi mishi, ga abin zan yi mishi. Allah ya ce fa zalika wannan nujzihi jahannama, wallahi sai mun ƙone shi ta jahannama. A kaddarci a samu wani ba annabi ya ce ku zo ku bauta min, ko wani mala'iki ya ce a bauta min, ko wani wali ya ce ku bauta min, to wallahi sai Allah ya sanya shi wata jahannama. A kaddarce wannan kaddartawa ne, ba abin nan sharadi ne, sharadin kuma lazimin qu'ahu, abin da sharadi ba bai zanta abin nan faruwarsa, kamar inda Allah ya ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika ku la in asharakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-hasirin. A kaddarce Allah ya ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka ya kai Muhammad, mun yi wahayi zuwa waɗanda ke gabaninka daga cikin annabawa da sun ka shuɗe, mun ka ce la in asharakta, wallahi Allah ya rantsuwa ya ce Muhammad, wallahi idan ka yi shirki la yahbatanna amaluka, dukkan aikinka ya ɓaci. Manzon Allah hanka ce mu wannan, a kaddarci da ya yi shirka duk aikinsa ya ɓaci, wale takunanna min al-khasirin, da ka zan cikin wanda sun kai hasara. To ina wani, ina wani a tamna tsakkowa aka cewa an ce ma annabawa wannan, to bale kai. Allah shi da shi mu, Allah ya taimake mu. Wa kadhalika, kamar haka Allah ya ce na zalimin, muke son ku kawo masu azzalumci waɗanda ke kiran abota ma wani Allah ko abota musu kuma bayan Allah. Ina ganin lokaci ya ku ya to ya isa ma, sai mu kwana a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya karɓa, kuma kuskuren da muka yi Allah shi gafarta mana. Ga tambaya guda da yake a wani ya aiko ya ce Allah gafarta malam, cin mutum idan ya je training ɗin soja, suna training na wahala ta kai wahala, to a nan malam mutum zai iya aji azuminsa? To ai ka ba kanka amsa, don cewa wahala ta kai wahala, za ka jira sai wani ya ce ma sha ruwa? Ba sai ka abin nan ba. Za ka idan wahala ta kai wahala ana iya aji azumi. Yawwa, kuma abin da ya kamata masu iya magana a saurara, kamata su yi magana. Bai kamata a sanya ma musulmi cire ni a wannan zamani ba, don mu muna ganin kamar akwai wata da sisa a ciki. Eh, ya hai NYSC, to haka shi NYSC ai ma daban kila ko. Ya kamata masu magana su yi magana, don Allah a sauka musulmi, a bari sai an sha ruwa sannan a yi training. Mutum ya je da azuminsa da baki, an bar shi cikin rana kuma ya yi wahala. Wannan ba daidai ba. Allah ya sa masu abin nan masu iko su saurara kuma su jiya kuma a gyara. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع